Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi. Ku je ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba. Yau ina ɗauke da tsarabar maganin ciwon mantuwa. Cutar mantuwa ba ƙaramar cuta ba ce, cuta ce mai tarin matsala. Mutum ne zaka ga zai iya ajiye wani abu nan, shikenan ya mance da shi sama ko ƙasa. Ƙila sai mai abin ya tambaya, ko kuma shi in nasa ne buƙatar abin ta taso mashi, kuma ya iya tuna inda ya aje wannan abu ba zai iya tunawa ba. Ƙarshe ƙila wannan abin ya salwanta kenan, in ko wani ya zo ya ɗauke ko kuma shi kenan a nan zai salwanta. To wannan ba ƙaramar cuta ba ce. Akwai wani bawan Allah da yake bani labarin sa game da mantuwa a garin Kaduna. Ya ce ya sha mance motarsa a gurare da dama daban-daban. Wallahi ya sha mance ta. Motarsa ta taɓa kwana 2 a wani guri. Ya yi ya tuna inda ya aje ta. Ƙarshe wani abokinsa ya ganta, ya kira shi ya ce motar ka ce a guri kaza. Sannan ya ce ya taɓa mance motarsa a makabarta. Haka masallacin Juma'a ya sha mance motarsa. Sai dai ya sallah ya kakkaɓa sallah ya shi ya hau ɗan acaɓa ya mai da shi gida. Sai daga baya in Allah ya sa ya tuna, zai iya tunawa inda motar take, ko wani ya tunar da shi. Haka dai abubuwan sai a hankali. Yana ban labarin wannan mantuwa tashi, na tausaya mishi. Haka wani yake cewa shi matarsa ma ya mance a restaurant, sun ci abinci irin ta zagaya ta shiga bayi ne haka nan ta fito. Sai ya mance da ita, da ya wanke hannunsa ya tashi kawai sai ya shiga mota ya ki ya wuce abinsa. To kaji mantuwa fa, mace ma ɗan adam an mance da shi a guri, kuma tafiya ake akan hanya, ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. A'a, to Allah da ya sawwaka, dan wannan ba ƙaramin ciwo ba ne gaskiya. Allah ya kyauta, duk masu irin wannan cuta Allah ya yaye musu. Ga maganinta za mu yi bayani insha Allah, kuma a jarraba da izinin Allah za a dace. Kafin ne muku bayanin maganin wannan cuta ta mantuwa, idan zuwan ku na farko ne wannan channel din namu, wato Magani a Gonar Yaro, ku daure ku danna mana subscribe, haka ku danna mana like a wannan bidiyo idan ya burge ku, kuma ku yi sharing da Allah domin wasu masu amfana. Kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayani na kowane irin magani da zarar mun saka a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. To abubuwan da za a haɗa domin maganin cutar mantuwa su ne kamar haka. Abubuwa ne guda uku. Na farko za a samu ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa. In aka ɓare kwakwa, kwakwa ba ta manja ba wacce ake ci mai farin cikin nan mai jan baya. In aka same ta aka ɓare ɓawon nan mai ƙarfi na sama, za a ga jan bayan cikin nata, ko in ce baƙi-baƙi ne, wata kala-kala ne dai. To idan aka ɓare za a ga ta tsatsage, kar a bari ruwan nan ya zube, a fasa ta a hankali a tsiyaye ruwan a tare, ko ku yi wa masu sai da kwakwa magana a tara maka wannan ruwa ko a tara miki wannan ruwa, kai mai wannan matsala ta cutar mantuwa. A tara ya kai kamar kofi guda na shan shayi. In ya kai kamar kimanin yawan kofi guda, shikenan sai a samu dabino. Dabino amma busasshe wanda bai da lema jikin shi ko bai da lauɗi, bai da taushi. A samu busasshe kamas wanda in an daka shi zai zama gari. To in aka samu wannan dabino sai a ɓaɓɓare shi, a cire ƙwallon ciki da wata fata-fata ko wani ƙwari-ƙwari ko datti-datti da yake ciki, duk sai a cire a zubar. Asalin dabinon ake so, sai a dake shi ya zama gari. Idan ya zama gari shikenan, sannan sai a nemi zuma. Zuma wacce ba ta da haɗi ko kaɗan. A nemi masu gani na zuma wayanda suke zuwa ɗibanta kenan. A tabbatar da zuma ce mai kyau, kada a yi amfani da wani abu wanda ba zuma ba. Masu dafa siga su zuba a cikin saƙar zuma su ce zuma ce, kada a yi amfani da wannan. Haka masu samun zumar kaɗan su yi mis da dafaffiyar siga, duka da a yi amfani da wannan. A bincika a tabbatar zuma ce ta asali mai kyau wacce ba ta da haɗin komai. Sannan sai a samu ta, ita ma a samu kofi ɗaya daidai yawan ruwan kwakwa ɗin nan. Shi kuma garin dabino za a iya samo wa'yannan dabino masu kyau manya kamar guda 20, wato sai a mai da su gari. Sai a zuba a cikin wannan ruwan kwakwa da wannan ruwan zuma.
A haɗe su waje ɗaya a wani babban mazubi inda zai iya ɗauke su, sai a yi ta gauraya su, a yi ta gauraya su, a yi ta gauraya su, sai sun haɗu da kyau sun zama kala ɗaya da kyau. Sannan sai mutum ya riƙa shan cokali uku, cokali uku sau biyu a rana. Da safe mutum ya ci abinci ya sha cokali 3 na wannan haɗaɗɗen magani, wato ruwan zuma, ruwan kwakwa da kuma garin dabino. Haka da daddare mutum ya ci abinci, wato nan ma ya sha cokali wato 3. Haka mutum zai yi ta yi har wannan ruwan haɗi ya ƙare. Kafin ya ƙare sai kai sauri ka haɗa wani. Kafin ya ƙare sai kai sauri ka haɗa wani haɗin. Wanda insha Allahu in aka daure aka ci gaba da yin wannan, kafin ma ya ƙare mutum zai ga fa'idar shi insha Allahu. Za ka samu ƙwarin gwiwar haɗa wani saboda ka ga alamun sauƙi sosai. Za ka ji mantuwar ta ragu sosai sosai da izinin Allah. Wannan haɗi da na yi na kofi 2 ruwan zuma da ruwan kwakwa da garin dabino guda guda 20. To insha Allahu kafin ya ƙare kai kanka za ka ji canji a ƙwaƙwalwarka da yawan tuna abubuwa da rashin mantuwar za ka ji. Za ka ji dai ka rage yawan mantuwar nan sosai za ka ji. To wannan shi zai baka ƙwarin gwiwar sake haɗa wani, ba sai an ce ka sake haɗawa ba ma. Insha Allahu. Ku jarraba za a dace. Ni ne naku da Musa Muhammad Gyara Kayanka kamar kowace rana. Na baku wannan laƙani fi sabilillahi. Haka idan an gwada duk wasu abubuwa da muke bayarwa an dace an samu waraka, to a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato salati abin da ya sawwaƙa. Kada ku mance da subscribe. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 080 36 47 24 02, wato 36 47 24 02. Ita ce lambar wayar da za a neme mu domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya akan wata matsala ta daban wacce ba a taɓa ji mun yi bayanin ta ba. Idan Allah ya sa mun sani za mu sanar da ku. Wannan kenan. Kada ku mance da subscribe, muna ƙara roƙonku. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.